Gani mai baƙin jini baya kwarjini. Ɗaurin ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lalle rashin sani shi karfa idan gani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umma, kin dawo?
Na dawo. Ina ta sallama, ke kuma kina zaune kin yi tagumi.
Wallahi Umma.
Yau wacan na je wacan gona wai in samu daman in samu wani aiki. To da an rabar da aikin, ba kowa a gurin.
Umma, gashi kuma kin san ba mu da komai da za mu ci a gidan nan. Ba komai fa a gidan nan ne.
To.
Amma bari in je wajen kawo Bala.
Kawo Bala? Kin san halin mutumin nan fa.
To Umma, ya za mu yi? Dole sai mun je ne. Ba mu da abin da za mu ci. Za mu yi ta zama a haka ne?
To. Sai kin dawo. Allah ya ba da sauƙi.
Amin.
Ko da yana da rai za ka iya musu garkuwa, yau dan babu shi ka saka su a damuwa. Kai rufe da ciki dukiya ta su hawa.
Wannan miya
Sannan
Haba da Allah, ke haka ke gane ye kawai ki bani miya lami, ba kifi ba komai, kamar miya kan fitsarin
Bala. Haba Bala, ka zo za ka zo ka sauke min alalan tsiya. Me yasa da baka taho da kifin daga kasuwa ba?
Ke fa kika ce min mai kifi ne na kama ki har gida kina saye kawai sai kina miya lami. Gidan mutsa shi ne? Ne sha miya lami? Gidan mutsa shi ne? Lami kama gidan mutsa shi? Tauraruwa mai wutsiya, ganin ku ba alheri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni, Abba? Ina gajiya.
Ba gajiya. Lafiya ba gaisuwa ba tukuna. Yau kuma da me aka zo?
Abba, dama abincin mu ne ya ƙare.
Haba, ina son tatsu ne gizo. A ta wuce gogin. To ku saboda ba ku da ade, ba ku da tattali, ba ku san komai ba na economy ba ko? Almubazzaranci. Kwanan nan na ba ku kwanan dawa biyu, gero rabin kwano, ruba gishiri, amma a ce ya gare da waki ake masa sanarci.
Haba baba, Hasina ce fa.
Ke duk Hasino na sai ita ce bar gurin. Bar gurin. Na da kanki. Waje. Bar gurin. Tashi. Ɗau hanya. Ki fashe wa kare kuka. Ki fashe kare kuka. Ki fashe.
Haba Bala, haba Bala. Yar ɗan uwanka ce ba fa. Wai kai me isa ne kake haka ne? Wannan wani irin mugun hali ne haka? I Bala.
Ina ruwanki ko kashi auki baki da ubanta. Ina ruwanki.
Bala.
Ɗaurin ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lalle rashin sani shi karfa idan gani.
To ni yanzu ya zan yi? In na koma ƙasa za mu ci. Gaskiya bari na koma cikin garin nan. Ko Allah zai kawo mafita.
Akwai wani mutum mai fuska biyu da an ka bai riƙon amanar yara biyu, komai zai musu da niyya biyu, da mugun nufin sa akan su wa iya zini.
Mai gida, ka buɗe mai magana, don wallahi in dai baka buɗe ba sai na ebo ruwa na kwara maka a jikinka ka tashi.
Su ma nake zaki kwara mu ruwa.
Aya wala ba ta fita munafurci ba za ta daina yi ba. Wannan keke na fige fige kinan kinan.
Ye, sai an kwaɓe wallahi da kulki ba abin kunya ba ne.
Banda ma kan halaka ka mutane su gane kai, Allah ya tsine mata shi. Da kai ɗan iska ne kai ashe ko?
Me ke tafa da kai?
Lalabi kunnen wani nake so.
Kunne kawai shi kadai?
Garba Guruza. So nake in yi in sa shi a rumi na in ga yawo da shi.
Layi tallahi wata yar duma-duma na samu idan gari. Kuma na zo sai da bari na yi tik. Ta cire mun, na cire komai. Kaga yan kuɗaɗe na 400 da agogona da kayan sallah ta fa.
Okay,
fararen nan, wallahi da kayan sallah Duk ta kwashe, kaga zai ta mun tik.
wanda ake zuwa birni. Ah, to ai ni yanzu na ga.
Na manta akwai wasu kaya da na siyo maka.
Da kuma. Kada kuma.
To munafiki, Allah ya tona maka asiri. Wato dama idan ka zo nan kake zuwa ka makale ko?
Zancen banza, zancen wofi. Domin an gaya mana birni, wai an je birni an waye.
₦1,000 na kaman tinkiya kamar tawa.
Imani ne ma irin na.
Ban gaya miki in zaki fita ki sanar da ni ba.
Banda abinka me za ka yi da ita? Ta tafi can tana yawan kama tasharta. Yau tana can, gobe tana can.
Ke idan ban miki mugun duka ba shege in game da ke a bariki, sannan kuma ki zo ki dinga min irin wannan tambayar.
Dan da daɗe.
Tirka-tirka tirke rashin gaskiya ta tunzura wa'yansu mutane uku daga gabas sun yi yamma. Ko me hakan yake nufi? Ku biyo mu cikin shirin Zahiri ko Baɗini.
Duk abin da kake yi, ina wanda suke kawo min labarin ka. Kar ka ɗauka cewa ban san abin da kake yi ba. Kar ka fita a gidan nan har zuwa lokacin da zan dawo.
Zahiri ko Baɗini.
Ah, ai Alhaji, ka san tamu ba irin tasu ba ce.
Allah ko?
Allah.
Amma wallahi Bara'atu, rayuwarki akwai abin mamaki.
Dalla ina. Ina ruwanki da rayuwata? Haka nake gani ya fiye min. Kin haife ni ne? Ke waye san me kike aikatawa?
Anya rayuwa ta yi a haka?
Jarabta ce ko ƙaddarar rashin sa'ar aihuwa? Shirin Zahiri ko Baɗini shine amsa.
Yarinya ce ni, ba zan ce na san irin ɗacin da uwa take ji a ranta ba idan abu mara daɗi ya faru da 'yarta. Dan Allah mama, ki yi haƙuri.
A gefe ɗaya kuma akwai wani attajiri kuma fajiri, ba shi da aikin yi sai safarar miyagun ƙwayoyi da kuma neman mata. Wane ne wannan?
Saboda yarinyar nan duk yadda za a yi gobe muke so mu tashe ta.
Shirin Zahiri ko Baɗini shiri ne na kamfanin Maska Production Nigeria Limited.
Ina kai ina 'yar tasha.
Yar tasha?
Ƙwarai kuwa.
Safiya fa.
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
To menene kuma abin tsoro?
Ba tsoro nake ba, Alhaji.
Wallahi abubuwan ne suka ɗan yi yawa ne.
Wannan kura da fatar akuyar da kike min yayi yawa. Ko ba komai Safiya, ni yayarki ce, na girme ki. Haka zalika zahirinki da baɗininki a tafin hannuna nake ganin sa. Ko kin manta lokacin da na ganki a 48 Lodge ke da wani?
Ba da umarni Malam Sa'adu Maska. Zahiri ko Baɗini coming soon.
Koda yana da rai za ka iya musu garkuwa. Yau dan babu shi ka saka su a damuwa. Kai rufe da ciki dukiya ta su kai hawa. Sannan ka kuma neman musu rayuwa. Ka kawar da su kai ma za ka. Mai biye zuciya da ruɗin
Ki duk yayi sanyi.
Abin ne abin mamaki kasancewar da na ga tare kawu ya kore mu gabaki ɗaya ni da ke.
To kawu Bala shi waye ne? In ma rabuwa da uwata ne, ba zan iya rabuwa da ita ba saboda yana son ta. Kin ga kuwa ba zai iya rabuwa da ita ba. Duk wannan rabuwa da ita da yake cewa zai yi, kawai rigar iska ce, ba abin da zai iya yi. Kuma da kike wannan magana, zan zo gidanku a koda yaushe, zan iya zuwa gidanku don magana wani kawu Bala ya ce zai saki babanmu, mu ba damuwa ta ba ce. Haba yar uwata, ki yi haƙuri. Duk wani abu da yake faruwa da ke muƙaddari ne daga Allah. Komai mai wucewa ne. Allah ya riga ya rubuta miki ne a littafin ƙaddararki. Amma ki yi haƙuri, ki ci gaba da haƙuri, duk da dai na san yanzu ma kina yin haƙuri. Ki yi haƙuri ki manta. Na gode.
Kin dawo? Kwantar da hankalinki. Yanzu yarinyar nan ta zo ta kawo mana kayan abinci, suna nan a ɗaki. A wannan kwanakin dai Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana kuma wata hanya. Bari in hura wuta in ɗan yi mana wani abu.
Umma, ni ma bari in je.
Eh, wallahi.
Amma fa na ci banza ɗan.
Kai!
Eh, ya aka Ya aka Ƙarya ne.
Kai tsaya na fi ka iskanci.
Kai, kai, kai!
Kai!
Ta zamun suna, ta kira ni da sunan namiji gardi.
Dakata, dawo. Ba a haka da ni ba, an ce da tsohuwa ta zina. Ni a gidan nan ba a raba fada.
Magajiya.
Yo sai kai kuma ya karo ta ji mai wa'azi.
Wajen Allah, me yake faruwa ne?
Tun kana saurayi kake son mata. Yarinyar nan daga shigowarta har an mata ciki.
Shisha ce tana zuƙa ɗaya biyu kawai shi kenan.
Wata ma sai tusa balle ta na mai ciki.
Masu iya magana na cewa ba a canja wa tuwo suna, abincin biri kuwa sai ayaba, shi ko zomo sai dai select. Cakwakir da take a cikin wannan gida kuma kanta sai dai ta zuba ido.
Biki ko suna bai cika kun shaida har babu ne. Da ni da mata kwai amana, in na buga sai sun haɗu. Ta ya zan ya da ku cas.
Alhaji, bala ya masa namba.
Dan Allah yaro kai haƙuri.
Ba yaro ba ne, sarki ne.
To sarki, dan Allah sarki kai haƙuri.
Kai! Wallahi yaya haka? Kai da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama kina zuwa nan ne?
Daga inda aka tsaya daga nan za a dora. Saboda ba abin da za a fasa wallahi.
Dan kin ji ma sunana yake kira da sunan namiji.
Shegiya bariki. Watan ya ninke matar shi ta gida bai bai.
Na yi nuna ka da ɗan yatsa. Wallahi sai na kashe ka.
Allah malamai me haka?
Ke kuma waye zaki?
Kai ko wuta kake sha na fika cin kai wallahi.
Magajiya suna cin duniyarsu da tsinke, rayuwarsu ta ko in kula ko in ramin allura an yi shi ne don zare.
Ba zai yi kina mata aure tara mun matan bariki ma'ana ai 50.
To gidan naka ne ko nawa?
Gida naki ne, amma ni mijinki ne.
Ka ce dama da biyu ka shigo mana.
Barbada da tumasanci ya hana kowa kallon gabansa. Shin me yake faruwa a cikin wannan gida? Sai ku bibiya ku kalla. Magajiya, Magajiya.
Me dalili?
Me dalilin aure?
Wata ran na rigima zai.
Ra'ayinki zaki ko ra'ayina?
Na shiga uku Abba, wallahi ba na san shi.
Yarinya ba ta son mutumin nan, ba ta son sa.
Burin rai shi ne buƙata, isar da sako kuwa sai idanuwa. Magajiya.
Har gudun ibi ne ake a cikin tsakiyar layi.
Ina ba da gudun mata da goyon baya cikakke akan wannan magana.
Wajibi ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Wallahi ba sallama na zo bara yin mutunci na zo in yaga kai ba gira mai ci gawayi. Wallahi sai na yi maganin ku wallahi.
Assalamu alaikum.
Ha?
Sallama.
Sallama ana? Ka ji wani batan basira wai roƙon Allah da goge.
Sabon salo gemu a kafaɗa.
Ni fa ni da kwartan gidan nan fa.
Kai kai kai.
Mashirya wannan shiri Ahmad na Gudu, Jamilu Dan Kuda Kabo, wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri Imamu Musa Wallaf, Shamsu Rijiyar Zaki, masu bada umarni Abdulhamid Abdulkadir, Rufa'i B Ahmad. Ci gaban wannan shiri Kebi Gama. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Muleka Duniya. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Wannan ita ce yarka? Wannan ce?
Yo ai fatar ma ba iri ɗaya ba ce.
Wannan ce?
Ba ita ba ce, ba kala.
Ke da wannan ku zo ku raka min shi.
Magajiya.
Nasarar gani a yi farin gani, mummunan gani.